Yakhzuluhu. Sannan mumini bayi tabar da ɗan uwansa mumini. Ka ga wani abu ruwa ne zai sha kan ɗan uwanka, ka wuce ka tafi. Ciniki wannan, ciniki wannan, akwai wadda ake kulla cinikin da shi a shirya zai kawo wani a daki hancinsa, sai ya wuce ya tafi abinsa. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Ga abin da ɗan uwansa yake nema, musulmi ne, zai je a shirya wani zalunci kafin ya zo. To kar ka ga ɗan uwanka musulmi a cikin wata kasada, a cikin wani tsautsayi, a cikin wani haɗari, ka jaye ka tafi ka bar shi ya afka ciki. Musulmi bai taɓar da ɗan uwansa musulmi. Wala ya haƙiru, musulmi bai rena ɗan uwansa musulmi, dinga mishi kallon banza. Me yasa? Saboda shi mai gadi ne, saboda shi masinja ne, saboda shi ba kowa ba ne ba a rayuwa. Ka dubi farkon kissar saukan Suratul Anfal, waɗansu a gun yaƙin tsayawa suka yi, aka yi buga in buga, waɗansu suna can suna ba da kariya wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗansu suna wannan aikin, waɗansu suna wannan aikin. To da haka ake gina musulunci. Aikin da wani zai yi ba za ka iya ba, aikin da za ka yi wani ba zai iya ba. Idan aka haɗu to shi kenan. Saboda haka yanzu kai babban likita ne, watakil kai consultant ne, kana da office ɗinka, kana ganin majinyata. Wannan teaching hospital da kuke aiki a ciki, likita, idan ba security aikinka ba zai yiwu ba. Idan ba masinjoji aikinka ba zai yiwu ba. Idan ba ɓangaren masu gwaje-gwaje aikinka ba zai yiwu ba. Duk wani wadda ka gan shi ma'aikaci ne, akwai gudumawar da yake bayarwa. To kar ka ɗauka ku ne asibiti, su ma security su ne asibiti, to waɗancan ma su ne asibiti. To al'umma da haka take ginuwa. Kar don an ce wane shi mai gadi ne, security ne, zai buɗe ƙofa ne, to a ce kai kuma in ka shigo za ka mishi kallon banza. Musulmi bai ma ɗan uwansa haka, kowa da aikinsa.
Allah ya saka.
Yanzu ga nan masallacin nan, waɗanda suke cleaners na masallacin daban, security na masallacin daban, masu karatu a masallacin daban, masu abu kaza a masallacin daban. Idan aka ce waɗannan su yi aikin waɗannan, ba za su iya ba. To da haka al'umma take tafiya. To wala ya haƙirhu, kar ka ga wani a bakin aikinsa ka walaƙanta shi. Yadda kowa yake zaune a nan hankalinsa a kwance, wayancan ɗaruruwan mashinan inda ba in agaji, ka isa ka zo ka zauna a nan? Ka isa? Baka isa ba. To amma kana zaune lafiya kalau, wani kuma ya sadaukar, shi kuma zai kula maka da abin hawanka. Ya kamata ka walakanta shi?
Allahu akbar.
Wala ya hakiruhu. Annabi ya ce musulmi bayi walakanta dan uwansa musulmi. To dole sai ka kalli al'ummar a wannan matsayin. Ka dubi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kowa da irin ɓangaren da ya riƙe yake ba da gudumawa. Haka kuma aka gudu tare aka tsira tare.